Na gaya ma kuɗin fa ya fita daga account ɗina fa. Kuɗin sun fita har an yi min alert ai. To ina gani matsalar network ne. Ina mai tabbatar maka da cewa kuɗin nan sun riga sun fita. Amma na yarda in dai asara ce ni zan ɗauka, kar ka damu.
To yanzu kuɗin sun ɓata a yanar gizo kenan?
To yanzu ya za a yi? Matsalar network ne ya sanya haka.
Allah ya kyauta. Amma ka san kuɗin sub ɗinmu na TV ya ƙare? Sannan yau kuɗin wutan mu ma zai ƙare?
To shi muka biya duka wa'annan. Amma har ki zo ki ce mun sun ƙare cikin kwanaki da ba su fi guda 3 ba haka? Kai kuma fa mece ce matsalar ka?
Yaya, aini zuwa na yi kawai in sanar maka cewa na biya kuɗin exam ɗina successful ba tare da wani matsala ba.
Congratulations. Amma ina so ka faɗa min wace irin manhaja kake amfani da ita har take biya maka buƙata cikin ƙanƙanin lokaci?
Ina amfani da Almufid Data.
Almufid Data?
Tabbas, Almufid Data.
Masha Allah.
To ya yi daidai, ni ma yanzu dole mu saukar da wannan application ɗin akan wayata saboda in dinga amfani da shi, ko ba haka ba? Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomomin mu kyauta a kowace ƙarshen wata, daga mutum ɗaya har zuwa mutum 20.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Ado, motar ado. Motar ado, motar ado, kawai kawai. Motar ado, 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 motar ado. Motar ado, motar ado. Shiga da marmari take, gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar ado, katan katan. Motar ado, ya tsuguna. Motar ado, da bakar wuya. Motar ado, sabagen bala'i. Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan bawan Allah, Allah ka ji kanshi. Allah ka yi mai rahama. Allah ya sada shi da abin yabo annabi Muhammadu. Allah ya ji kan duka kafatan musulmi maza da mata baki ɗaya. Kuma Allah ka sa daga wannan sai ta Ado. Na ji kuna ta abin ganin majan an sa da ƙwarai, na ce daga wannan sai ta Ado, Allah ka sa shi.
Amin.
Ko duk kun san abin da ke faruwa da wanda ban Allah cikin ƙauyen nan, da irin wannan abin da yake cikin ƙauyen, bakon da wannan bakon mutuwarsa ba. Allah ka sa daga wannan sai ta Ado. Amin. Allah ya sa daga wannan mutuwai sai ta Ado. Amin. Ku ɗauka mutum.
Ya Allah, sani dai. Yawa, sani dai.
Da Allah tambaya nake da ita.
To na ma sani. Na ma a'a, yo kuma bai wa Allah, kamar ke kyayi tambaya in ce ban sani ba. Na sani ai kawai. Faɗi me kike son ki ji.
Abin hawa nake ta jira tun ɗazu, na yo tafiya mai nisa, ina so zan shiga cikin garin nan ban samu ba.
Eh, ai na ga ba ta nan bace ke. Cikin garin nan zaki shiga. To magana ta dan Allah, yanzu mota da take shiga cikin garin nan mota ɗaya ce kwan a garin nan.
Ta wace ce dan Allah?
Motar Ado. Amma wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kenga isa cika ji. Ito ne gyaɗa. Kai Ado fa, saboda Ado akwai goruba ta daina yaya. Kwata kwata ta daina yaya saboda Ado.
Duk shi kaɗai ke da wannan bala'in?
Shi kaɗai. Don haka motar nan ba za ta hau a gurinki ba. Sannan bugu da ƙari, motar nan ta Ado in kika hauta ba za ku rabu lafiya ba. Haka yake. Wallahi.
To, ni dai na ji ko dai menene.
Eh.
Wala ba zan iya tafiya a kafa a ce na shiga cikin garin nan ba. Gara a ce in te mu je in je mu daidaita da ni da shi, ni dai ya karasa da ni kawai cikin garin nan.
Yanzu duk mubarazar da na yi ta nuna in kiyaye mutuncinki. To shikenan. Yanzu kina shan kwana nan wannan kwanar. Za ki ga motar daga nan inda ake fakin ɗinta.
To na gode.
Sai ku hau. Amma ba yar garin nan bace ke.
Daga binni fa nake.
Na gani fa.
Ziyara na kawo.
Na gani. Ai mu nan kin ga daga kunun kanwa sai tuwon dawa sai tuwon gero. Ke kwa na san nan akwai canji wallahi. Kuma ma da ba don wani abu ba. Ai da na ɗora ki a kuran nan sai in tura kin kai ki gida.
A wannan kuran?
Eh, kin san ni ne rat na Najeriya. Ke sai ki zama sita. Ni ram ke sita. Saboda kin san saboda hidimta mata ana haihuwa ta haka da ɗan kwalin na zo a hannuna a danƙe haka.
In baka nawa ne?
A'a kuma ki.
To na gode.
To na gode. Ehe. Ehe. Ai ni yanzu na ma fasa tafiya.
Juya zan in koma. Allah sa ana sauke ta in ƙara tare ta sai mu daidaita.
Da Allah me mota a'a. A'a. To shi mai motar nan yana ina? Kamar abin hawa ya yi wuya.
Kai, waye nan?
Haba. Ina mai motar nan yake da Allah?
Gani nan.
In ka Ado da shi da motarsa ba su yi ba gaskiya.
Masha Allah.
Idan ka hauta ka auka wa ɗemuwa.
Sannu ba Allah.
Sannu.
Cikin gari nake so a shiga da ni.
Kai. Ina bacci kika tashe ni. Ina kada wuta a cikin wannan ranar.
Haba ban Allah. Yanzu tsakiya cikin ranar nan ina mutum zai iya bacci ya ji daɗin shi?
Ai ni yadda kisan sola haka nake, bana iya bacci ko a cikin inuwa. Rana ta da ke in dahu in yi baki shine burina.
Allah ya kyauta.
Amin.
Ba Allah, ni baƙuwa ce, kuma an ce baƙonka annabinka ko?
Eh, gaskiya ne. Amma gaskiyar magana ne na tashi daga aiki ban iya shiga cikin garin nan yanzu bai sa ma ke ganin hutawa nake.
Ka yi haƙuri ka kai ni cikin garin nan. Ko nawa ne zan baka, ni na ce zan kyautata maka.
Shikenan, ba matsala. Tunda kin na ga ki baƙuwa ce, baƙonka annabinka, zan kyautata miki, zan ɗauke ki in kai ki.
To shikenan, na gode.
Dawo sama.
Haba bawan Allah, sama fa ka ce in hau, ta ya zan iya hawa nan sama? Dube ni fa. Baƙuwa ce fa ni, daga binni fa nake.
Eh wallahi, kuma na gani ƴar gayu ko ƴan birni. Wata ran na je birni wallahi. Saboda haka ki shiga sai mu tafi. Sai dai motar ta ta musamman ce.
Na zauna.
Ke kaɗai zan ɗauka, shiga gaba kawai.
Sai ka tsaro ni.
Kake damu. Shiga mu tafi. Wallahi baccin nan bai sa ta yi ba.
Amma dai wannan motar awaki kake ɗauka ko?
Eh, ga ɗaya akuyan nan ma ta shiga.
Bunsuru kuma zai ja mu ko?
Eh.
Idan ka hauta ka auka wa ɗemuwa.
Ya kai ne kai. Za ku kashe min kasuwa ko? Ku banni in dinga can mota ta mana. Masu mashinan nan.
Siyan kuɗin gado ce ‘yan uwa, a gurin Ado ta zan masa tsakiyar dabaruwa. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Shi Ado halinsa da gyara a kungarai. Shi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungarai. Shi Ado bai kallon kowa a daidai. Shi Ado muguntarsa har gidansa ya idai. Haka Ado bai san darajar kowa ba ma, ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a
Bintuwa, bintutuwa, kin ƙarfin sosuwa. Bintuwa, bintutuwa, bintuwa, bintutuwa, bintuwa, bintutuwa, kin fi ƙarfin sosuwa. Bintuwa, bintutuwa, bintuna.
Bellolo nawa kenan, lafiya kuwa?
Lafiya.
Da nake ban taɓa ganin ka kana nishaɗi haka ba.
Ai dole ne farin ciki da nishaɗi da na gano ki ne tun daga nesa kawai sai na ga hasken ki kamar wani lu'ulu'u ya daki zuciyata. Kin ƙara kyau, kin ƙara haske. Yanzu ki rufe idanuwanki, ba tare da ɓata lokaci ba zan baki wata bazata ta musamman.
Allah.
Eh mana.
Shi kenan. Haka sa.
Ki rufe gaba ɗaya mana, bintutu.
Don son gani.
A bintutu na kuma in kika gani ai bai zama bazata ba.
To shi kenan.
Yawwa.
In buɗe?
Bintutu na, na faɗa muku bintutu na ta fita kowa.
To in buɗe.
Buɗe idanuwanki, bintutu na.
Me nake gani wannan kaman waya?
Ita ce mana. Ai kin san Bellon naki akan ki babu abin da ba zai iya yi ba.
Kana nufin tawa ce?
Taki ce halak malak.
Ai, amma na ji daɗi sosai. Gaskiyar lamari zan yi bala'i a cikin garin nan.
Ai tukunna ma yanzu kika fara ganin komai. Ai Bintutu na, babu abin da ba zan iya mallaka miki ba rayuwar duniya.
Ina son ka, Bello.
Ina ƙaunar ki, Bintutu na.
Ƙaunar ka, Bello.
Ina son ki, Bintutu na. Ina son ki, Bintutu na.
Allah ya bani da kai.
Amin. Yanzu bari in ƙarasa buga miki ruwan nan ko? A samu a kai ko?
Ai kawai ka bari. Ba za a ƙibi ruwan nan ba, yanda muka yi wayan nan kamata yi kawai mu tafi, nan ta zo ta ƙibi ruwan da kanta.
A manta da ita. Ita ɗan banza dama.
A'a, in na ce fa ka banni ni in faɗa, ni ma kuma ba zan faɗi kalan wannan ba.
Bintutu na. A gaida Bintutu na, Bintutu.
A'a, Bello na.
Suke kamar ruwa yake, gudu yake cikin zuciya, ana faɗa kama muke, ni nasara kike gimbiya, kuma kike so zanayi, kuma wuya kuma
Motar Ado kawai kawai. Motar Ado, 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 motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare.
Ha babawan Allah, ina za ka sanya shi nan ciki? Ta ina za mu iya zama nan hakan?
Kamar yaya? Kuɗi fa za su bani. Kawai saboda ke kaɗai sai na ki ɗaukar su. Kin ga mukulli na fa guda biyu, kin ga gashi nan a jikin mota. Ɗaya kuma gashi a hannuna, ni da safaya nake yawo. Motar nan akwai lokacin da na haɗa mukullai guda biyar ni kaɗai wallahi.
Ai da kana haya cikinta, ban kuma hana ka ɗauka wani ba, amma ka fara kai ni. In ya so in ka dawo sai ka ɗauke su.
Ai yanzu ni kin san haya nake da motar nan. Ni kuma gaskiyar magana bai taɓa yiwuwa a ce ke kaɗai na ɗauka a cikin motar nan ba. Iya nan bayan mutum shida nake ɗauka.
Ni duka zan da nashin da na duka sauran empty ɗin da ke ciki duka zan haɗa in biya. Kawai ni dai fata na kawai kai sauri ka je ka kai na, duka zan biya ka.
To shikenan. Duka kuɗin mutum biyun kika ce ake bani ko kuma na motar gabaki ɗaya wanda na ɗiba?
Inna lillahi. Malam, ko ya kai na mutum 10 zan iya biya, zan baka. Mu je.
Kenan ba damuwa, mu je. Na gode baiwa Allah. Allah ya ƙara dawo da ke garin nan in ɗauke ki. Ba dai sauri kike yi ba, za ki ga sauri kuwa.
Wannan fa mutumin ba shi da mutunci. Ni na yi tunanin ma wasu zai sauke ya ɗauke ni. Amma shi kenan, babu komai. Amma fa motar nan fa akwai daɗi fa. Amma kuma daga wannan motar ba lallai in ƙara samun wata mota ba. Amma shi kenan, babu komai.
Shiga da marmari take gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare. Motar Ado, katankatan motar Ado, kowa ya tsuguna motar Ado, da bakar wuya motar Ado, tsabagen bala'i.
Kai, kai. Nan ita ce hanyar. Nan ita ce hanyar.
Wallahi tabbas nan ne. Duk da na kwana biyu ban shigo garin nan ba. Amma garin wallahi na ga yayi girma, yayi kyau sosai. Ado ko?
Eh, Ado.
Nawa ne kuɗinka duka?
Ina 800 ne. Shine full loading motar nan.
₦800? Eh. Bai sa ni ba.
Zan juya zan ci gaba da batuna.
To ga 5,000.
Ina ne?
Kuɗinka ne.
Yanzu nan duka nawa ne ke kaɗai?
Eh.
Dan Allah yaushe ki fito? Yanzu tsaya. Bai tsaya kina so. Bai kin tafi ba. Ina gidan za ki je kawo ɗaukar miki jakan nan.
To Allah dai ya sanya an gane gidan da kyau.
Kawo ni dai in ɗaukar miki jakan nan.
Ba
5,000?
Allah sa ban ɗora maka da ɗawainiya ba.
Wallahi ba ɗawainiya ba. In shortcut kika ɗora wani ban da matsala.
Sha na jin turanci garin nan sosai.
Ai in gaya miki duk jami'an mu, ko da ke ban dai ba kan miki ƙarya. Allah ya sa ki gane gidan.
Insha Allah.
To ba matsala insha Allah. Ai in gaya miki ni.
Motar ado, motar ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya.
Bintutu.
Motar ado, motar ado.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke ta cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
Kano Data, a Kano Data ka sai data, a airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Motar ado, motar ado.
Ki saki jikinki, ba fa wani abun za a shiga ai ba. Kin ga nan duk gaba ɗaya gona ce. Kuma idan muka ɗan shiga irin ɗan wasan nan na 'yar burin burin Da ɗan na rufe idon nan haka?
Ni gaskiya sai dai mu a cikin gari. Ta za a ce mu je mu yi wasa a cikin gona?
Kina da matsala, Bintalo. Wasan fa 'yar burin burin za a yi da ɗan hakan na abin nan na rufe ido. Idan kin san waye mahaifinki a garin nan, yanzu da an gama muna nan a fara mana wani abu, amma ana muka shiga bakin mu alaikum ya yi ta wasa. Mu shiga ciki.
Alhamdulillah. Amma na fa ba abin da za
Wallahi tallahi Allah sai godiya mashi, ai damuna ta yi.
Da mun shiga dubu waccan kin ga sai a yi mu ɗan wasa ba tare da wani wannan ya wannan.
Kan kada.
Eh?
Kai. Munafiki.
Ci gaba da gaya mata. A'a, ci gaba da gaya mata.
Wai masarorin nan na kusa-kusa na ga ba su gama nuna ba.
Ka ci garin. Yanzu banda abin nan shaƙiyancin naka ya kai shaƙiyanci. Ta faɗin garin nan ku rasa inda za ku yi wasa sai ka jawo, sai ka ja ta cikin gona, har kana magana za ku shiga cikin gona ku karyo masara.
Haba, da na ciki ciki sun
Masara ne, masara ne.
Kun karyo masara ko ba ku karyo ba?
Allah shine shaida, wallahi ba mu tsinka ba. Muna ta lissafi.
Ba su yi masarar ba.
To wallahi tallahi yau sai ka gaya wa 'yan garin ku. Sa'a kaɗai ma ba ku karyo masaran nan ba. Da ka sake kun karyo masaran nan, wallahi tallahi sai mun karya ka kafin mu kai.
Wallahi tallahi.
Kana kaf garin nan babu kamar ta.
Ba mu tsinka.
A'a. Gaskiya ga ku da ke shi.
Ke wallahi tallahi wannan kafan kafan ka sai ka je fa.
Bintutu. Bintutu. Bintu.
A'a, ɗaya.
Wannan ɗan iska wallahi.
Ga ku da ke shi.
Tsaya. Ka karyo. Kun shiga ka karyo masara ko ba karyo ba?
Ba karyo masara ba.
Allah ya taimake ka ba.
Allah ba a karyo ba.
Allah Allah da kun karyo masaran nan da karya.
Ba karyo ba, ba karyo ba.
Ai wannan wallahi sai fada. Wallahi sai fada. Wallahi sai fada. Dan mai garin Dodo ku shiga. Ka karyo. Ka karyo garin. Ka karyo garin.
Nan kusa ne kenan.
Ba nisa, ai mun kusa.
Gwanda mika miki da kai.
Na gode.
Saboda yanzu a cikin garin nan aka tafiya zaki ai jama'a yanzu a ta kallon ki.
Gaskiya kana da kirki.
Ai ba komai wallahi.
Kana da kirki gaskiya. Allah shi zai biya.
Ba ta shigo nan fada na shiga miki da kayan cikin nan ne.
In Allah ya yi da ai mun riga da mun zo.
Ok, Allah sarki. Masha Allah, ku ƴan binni ne ashe.
Sai ma kuwa a can nake ai.
In Allah da ba zan mutu ba yana je binni ko da kundin bala.
Gaskiya na gode sosai. Kana da kirki.
Ai ba komai, ai mun saba yi. Dan da ce a zamanin annaba muka zo ai muna ɗaya daga cikin sabbai wallahi. Saboda kirkin da Allah ya mana.
Anti DJ, oyoyo. Anti DJ sun ne irin wannan abu haka. Anti DJ a garin nan. Wai ya kike ce min wani DJ? Ina ma laifi ki ce min Anti Kaje daga zuwa na cikin garin nan an canza min suna wai DJ? Yanzu ni dai ki karɓa min jakar mu.
Adodo Adodo.
Ado.
DJ!
Mairo? Menene wannan abu kuma?
DJ ce wai ita nan a haukanta fa kishi ne.
To nan da wa take kishi ita kuma?
Ita fa a haukanta, kin ga da kowa ma kishi take a ƙauyen nan sai dai idan bai raɓi Ado ba.
To ban da ni, kin ga miji.
Ta fice atti.
Gyara zaman ka. Hattara nan yan talakawa. Gyara zaman ka. Gyara zaman ka.
Kai, garin ya aka same ka da kai da yarinya a gona?
Wallahi shari suka mun.
Shari?
Wallahi shari. Shari ku kamun.
Ba da kai mun wannan su ganka ka ce an maka sharri?
Eh.
Ƙarya kake yi. Ido na idanka na ganka da buntalo a cikin gona.
A. Tsaya, tsaya tukuna. Da ka gansu. Kifin maza kwana ne ko yaya?
Abin da na ga suna yi ba zai daɗin faɗa ba.
To ka shiga uku.
Ai,
Ta mutuncin ka wallahi.
Sharri a fadan za a yi ma sharri?
Ya ma.
Wallahi masara muka je tsinka ko?
Ina wannan ɗin nan a gaban kamar ka gani ko?
Kai.
Eh.
Sa idan ka nawa.
To.
Abin da za ku yi. Kai ku ɗauke shi ku kai daji.
Ha?
Kai.
Godiya yake.
Kai kai ma 100 bulala.
Godiya yake.
Shi ma kai ma 100. Kai ma kai ma 100.
A.
Kowa ubanka a Northern Najeriya wallahi sai ma bulala 200.
Kaura ne.
Kyan kyan. Allah taimake.
200 za a yi maka Allah kuwa.
Tsaya ka Tsaya, tsaya, tsaya.
Kwashe shi mana. Eh.
A duba lamarin.
An ƙi a duba.
Allah ba wani abu da abu wani
An ƙi a duba lamarin naka. Lamarin naka ya ci ubansa na wurin naka. Lamarin naka da za a duba.
Babana.
Baban kaɗin banza, baban kaɗin wafi ya ci ubansa baban naka. Kowa ya baban naka.
Dan Allah mai gari, mai gari, amma aikin gafara.
Wai masara? Masoyiya! Masoyiya!
An asara kai ka damu. Ba ni na karɓo man ba ni kai.
Ni kika mara maɗaurin auren. Wallahi yarinyar nan ina jin da ƴar dambe ce. In ta dai da layali za ta yi. Gau. Allah ya sa ta yi ma abin da ta yi mu ɗan asara. Gau ta sama kai Allah. To yanzu bara in gani, bara in yi nan ko zan samu wanda zan ɗan ha'inta. Rayuwa sai da ha'inci.
Ka cire masa wando. Jika.
Allah.
Ni na sa abin da na gaya masa. Wallahi na sa abin da gaya mar. Ba ma ki su shi a mace. Wallahi.
Wannan ai mai fiye da haka ma ranka ya daɗe.
Ni wallahi ki zo kake min wallahi.
Wallahi. Shi ni din ne dai.
Sai kamar yaron ne da ya buntalo.
Wallahi.
Motar ado, motar ado.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska Shine yana tare da mace amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta kayan mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana.
Yadda fara kuma?
To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi?
Wallahi yallaɓai, ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network, sannan datan nasu bashi da quality.
To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu?
Yallaɓai, Dalasop. Dalasop manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Dalasop kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku.
A matsayin ki ne mai hulɗa da data, Dalasop za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store, ku yi downloading, ku yi register.
Dalasop.
Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin, ko kuma waɗanda suke neman POS, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu.
Motar ado, motar ado.
Kai ka sani ba na son ga kana yi wa 'yan mata magana, amma me ya haɗa ka da wancan yarinyar 'yan birni?
Haba DJ na masoyiya, ba fa wani abu ne ya haɗa ni da ita ba. Ɗauko ta ne a mota kuma ta biya ni, ta bani haƙƙina kuma.
To na mene sai ka ɗauka mata jakanta?
Kin san su mata yadda suke diji, bai kamata a ce masoyiya in ganta ta ɗauki jaka ban kama mata ba. Kuma kin ga baƙuwa ce. Shi sa shi ne dalilin da ya sa ma na karrama ta, ɗauke ta har na kama mata jakarta ta ƙarasa gida. Amma ba wani abun ɓacin rai ba ne ba masoyiya, dan Allah ki haƙuri.
To ina ruwanka da ita? Aikinka ne ɗauka wa 'yan mata jaka da za ka ɗauka mata jaka.
Dan na ɗaukar mata ba wani abu ba ne ba, kamar fa ke ce ki zo kina ɗaukan wani abu a cikin idon jama'a wanda bai kamata a ce ai mace ta ɗauke shi akan hanya ba. Taimako ne fa diji, ko ba kya son dinga taimakawa bayan Allah?
To shikenan na ji, amma ni dai kawai kamar alƙawari ba za ka ƙara ba. Na
Wa ni da bana son fashin ki DJ, me zai sa na ƙara? Shikenan, yanzu faɗa min me kike so.
Ni kawai so nake ka ɗauke ni mu dinga zagaye garin nan da kai a motan.
Ai ba irin zagayen ki har ta kashin faɗan mai gari ma yawan mu zo mu tafi kawai ke dai.
To ni fa ka tsaya, ni na fi so kawai idan muka hau motar nan mu dinga yawo har sai mai ya ƙare, ni ko tura ni ne ma kai mu dinga yi.
Yanzu masoyiya, banda abinki, in muka tafi mai ya ƙare ya za a yi kenan wajen fitowa ta gobe ko kuma wajen ɗaukar wasu kwastomomin?
Ba gari.
Eh, yanzu kike nan ki zo mu je ta kan shimfiɗan mai gari ma za mu wuce.
Yawwa.
To mu tafi. Ke ba garin nan ba, ba inda ban ja ki ma a motar mu tafi. Na can na ajiye ta. Iya garin nan ke so mu je?
Wallahi kin san tana shigo cikin garin nan? Yanda kika san ban taɓa zuwa ba garin, komai ya canza yayi kyau haka.
To ai kin daɗe baki zo ba shi yasa.
Kin ga wannan. Ke ke budurwa zaɓa miki ne.
Kai ka kai ka kai nawa ne wannan?
Naki ne mai
Gaskiya sun yi kyau, shi yasa nake son zuwan ki, wayyo Allah daɗi. Bari inna ta dawo.
Wannan na inna ne, idan ta dawo a bata.
Au hada inna?
Ana yi ba uwa ne?
Ai kwa ɗinka su zan je in yi. Wallahi in ɗinka su. Dama akwai wacce na tamawa a ƙauyen nan.
Ni kan Mairo ina son na tambaye ki mana.
Kika dai ta tambaya kuma tambaye ni.
Wai da Allah wane ne Ado mai mota a nan garin? Sannan menene alakarsa da wannan yarinyar da ta zo?
Au DJ? DJ ai budurwar Ado ce. Anti Khadija.
Eh, ɗazu na ji kin ce saboda kishi ta fita fu.
Ai Dija tab Dijan wallahi haka suke a garin nan. Wauta gare su, wautar su ta yi musu yawa daga ita har Adon.
To, shi ina mishi kallon mai hankali amma ya haka?
To ai ko ba nutsatse ba ne don ba shi da hankali. Bari in baki labari kaɗan daga irin abubuwan da Ado yake yi a cikin garin nan. Baki san Ado ba ne ba Anti Khadija, shi yasa.
Dan Allah, haba masoyiya, waye taɓa miki dan Allah?
Ba kai ne ba.
To ni me ne miki?
Ba kai ne ba kwata-kwata, yanzu ka kalli jiya ba ko gida ba ka zo ba.
Kina jina? Abin da ya sa ban zo gidanku jiya ba, kin san fa mahaifinki ba ƙaunata yake yi ba. Yana nan yana kama da hankaka, kullum yana yawo da bindiga yana nema na ɗauke rayuwata. Har ga Allah ba zan ɓoye miki ba, gidanku ba ƙaunata suke ba, shi sa jiya ne zama na ma ni ban zo ba.
To kai ina ruwanka da 'yan gidanmu? Ba kawai ka san ina son ka ba, kawai ni dai ka ce ka daina so na.
Dan wanne ma zo same ki ya gaya miki labarin cewa na daina son ki, bai kamata ma ki yadda ba. Haba juyo mana ki ɗan yi min ƴar shagwaɓa.
To na ga har dandali ma na je na yi ta jiran ka kuma ka ƙi zuwa.
Abin da ya sa jiya ga baki ɗaya ban zo dandali ba, wani fasinja na ɗauka da shi da motar in sai rage in tsine musu in fita a harkarsu ga baki ɗaya. Sun sani a cikin ƙaulani na tashi hankali. Shi sa ma na ce kawai tun da na dawo in je gida in yi bacci na yafe min.
Ba ka gani ba har kana iya bacci yanzu baka kalle ni ba, ni kuma jiya kasa bacci na yi.
Kina ji, juyo mi magana dan Allah. Ki yi haƙuri ɗan juyo ki ɗan yi dariya. Me kike so in yi miki? Wanda yake tabbatar da cewa har yanzu kina cikin zuciyata.
Ni dai kawai in kana so in yadda ka je ka daki kan mutumin can.
Yanzu bisa billahi kan wancan bawan Allah ke son in je in ɗauka.
Ba gashi ba, ba gashi ba.
To ki yi haƙuri. Bari in je in dake shi ɗin. Idan kuma ya riƙe ni.
Ya ma isa zan zo ai.
Idan ya riƙe ni kawai mun haɗe, in mun haɗa a lahira to kawai shikenan.
Taron dangi za mu mai in ya taɓa ka ka zo.
Ka san kanwa kake duka? Kan sheɗan ne.
Ka san wa kake duka? Wannan tsohon zaka daka?
Kan sheɗan ka taɓa.
Ya haƙuri dan Allah.
Wa turo ka?
Wa turo ka?
Matsa.
Ai Anti Khadija, duk irin idanuwan da suke gurin, amma hakan bai hana Ado aikata abin da Dije ta sa shi ya aikata ba.
Ado.
Sunansa Ado.
Don ba hankali ce da shi ba.
Ni kuma kin san wani abu? Wallahi sai ya burge ni. Saboda ko a birni ba za a samu saurayin da budurwarsa za ta sanya shi yayi ko menene ya aikata shi ba.
Anti Khadija, so ko hauka, wannan ai hauka ne.
Maryam kenan, ke ba za ki fahimci menene son ba.
Ai in dai kina cikin garin nan, to lalle za ki gaskata abin da nake faɗa miki. Bari dai in tashi in shiga da atamfofin nan ciki, sai in da in haɗa miki ruwan wanka.
To shi kenan, Mairo.
Haba Dije, dan Allah ki haƙuri, haba. Ke fa kin san wannan abu matsala ka samu.
Da zaka ce min
Kina faɗa min haba masoyiya, masoyiya, kina magana fa ji nake. Haba dan Allah masoyiya. Kina yin magana ji nake fa masoyiya, me yasa? Eh? Masoyiya, masoyiya. Ki tsaya, haba masoyiya dan Allah. Kin san matsala aka samu. Ɗaukar matan da su nake ɗan samun wani abu. Mazan nan wani ma kyauta yake zuwa ya ce a ɗauke shi. Zuciyoyin matasan garin na san mata, ki haƙuri a ci gaba da harkar nan. Ki haƙuri yanzu. Babanki wani.
Kai! Bitalan ne garin? Ai ku bari sauri in je in faɗa mai gari.
Na bintalan mai gari?
Ya kashe ta.
Baba.
Subhanallah. Yo kai, ai kai ka jawo mata yi. Kai ka sai da harbe ta, ai kai nake zuwa harba din.
Wallahi wallahi daga
Mai gari ce fa.
Subhanallah wa billahi.
Alhaji, Baba.
Jawo wancan.
Ku zo mu je Karamci Islamic Medicine su ne.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina al'ummar ɗaukacin duniya ga baki ɗaya, maza da mata. Ina waɗanda suke fama da kowane irin nau'i ko da wace irin kala ta cuta.
To, gare ku masu fama da cututtukan da suka gagari zamani, muna da mafita a Karamci Medicine and Herbal Islamic na kowace iriyar cuta. Kada a yanke ƙauna da samun lafiya.
Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha lan yanzila da'an hatta yanzilahu dawa'un.
Kowace iriyar cuta tana da magani. Ku garzayo zuwa wannan cibiya domin ku sanar da mu matsalolin da suke damu.
Shahararriyar cibiyarmu ta Karamci tana gabatar muku da ingantattun magunguna wanda aka shiga cikin littattafai na musulunci aka ciro su, kamar irin littafin Ibn Sina da ragowar wasu wanda suke magana akan magunguna na addinin musulunci da kuma abin da ya shafi herbal, wato ma'ana irin maganin da aka yi amfani da ƙwayoyi wanda shari'ar addinin musulunci ta amince a yi amfani da su. Muna ɗauke da magungunan da suke maganin manya-manyan cututtuka irin kamar cutar istimna'i da cutar HIV, wato cuta wacce take karya garkuwar jiki, da kuma sanyi kowane iri. Wannan cibiya ta tanadi maganin hawan jini da kuma ciwon hanta da ciwon siga da kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya. Sannan akwai maganin sikila da ƙurajen gaba da kuma ciwon ulcer. Wannan cibiya tana ɗauke da maganin sihiri, kambun baka da sammu tare da shafar iska kowane irin nau'i.
A ɓangaren mu na mata, mun yi muku babban tanadi wurin magungunan gyaran jiki. Tun daga kan matsalolin fata zuwa matsalolin kowace gaba take jikinki. Insha Allahu in dai kin zo za ki sami yadda kike so. Ga masu matsala da rikicewa al'ada, zubewar gashi, ciwon mara da sauran cututtuka da ba kwa iya gane musu. Dukkanin waɗannan matsalolin insha Allahu idan kuka garzayo zuwa cibiyarmu sun zo ƙarshe.
Ga wanda yake son ya same mu, babban ofishinmu da yake nan garin Kano a titin Zoo Road. Muna da ofis a Jigawa nan cikin kasuwar Babura. Sannan kuma muna da ofishinmu a Kaduna nan titin Yakubu Gowon. Sai Abuja da muke a Nyanya, wato Mararaba.
Muna da ofisoshi a Nijar, Kamaru da kuma Ghana da kuma ƙasa mai tsarki wato ƙasar Saudiya. Insha Allah kuma duk inda ka je za ka samu waraka.
Sannan kuma ga duk mai son maganin wannan cibiya, akwai jami'anmu da suke iya ɗaukan maganin su kai masa inda duk yake, kuma maganin zai same shi da izinin Allah.
Domin samun cikakken bayani,
Ku tuntuɓe mu a lambobinmu da suke yawo akan wannan sikirin ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Karamci Islamic and Herbal Medicine, waraka daga alkare.
Kowace cuta suna ba da magani a sha a samu mafita.
Motar Ado, motar Ado, kawai kawai. Motar Ado, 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 motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya, na ce sam karkatare. Motar Ado, katankatan motar Ado, ya tsuguna motar Ado, da bakar wuya motar Ado, sabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala. Kai, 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 direba tsaya. Kai, kai, direba tsaya. Kai, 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 matsa. Kai, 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 matsa.
Motar Ado, motar Ado,